Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'mal nasir. Allah, mun gode da dukkanin ni'imominka gare mu, ni'imar iskar da muke shaƙa da ni'imar lafiya. Allah, kai ne Allah, ba wani sarki wa innallahu sai kai. To haƙiƙa ba dan Allah da ya halicce mu baki ɗaya ya kasance gafurar rahimu ba, to tabbas fa da mutane da yawa an shiga garari, domin aljanna za ta zama sai wanda Allah ya ga dama kuma ya buƙata, domin babu wanda aikinsa ko wani al'amarinsa zai shigar da shi aljanna. Kuma hadisi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa babu wanda aikinsa zai shigar da shi gidan aljanna, kuma ya ce ko da shi ne. Haka dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wai me yasa mu 'yan adam ba mu da mantuwa kuma sannan ba ma yafiya? Baiwar Allah tana cikin gidanta da 'ya'yanta da mijinta cikin farin ciki, kuma dukkan abin da ya faru ya riga ya faru, kuma Allah ya sa salama da sawaba a zukatan mutane, sannan ya mantar da su abin da ya faru. Ana mutunci da zumunci cikin farin ciki da walwala da annashuwa. Kwatsam haukacewar darakta wato Ashiru Na Goma. Katsam sai muka ji wasu gidajen jaridu a jiya suna wallafa wani labari da za mu iya kiransa shirme, da cewa sun samo labarin daga tushe mai ƙwari, wanda suke danganta haukacewar darakta Ashiru Na Goma da tsohuwar jarumar Kannywood Maryam Hiyana, wanda wannan abu bai yi wa al'umma daɗi ba, domin idan kuka je kafafen sada zumunta ko kuma na labarai baki ɗaya, za ku ga inda ake ta muhawara, mutane suna tofa albarkacin bakinsu na rashin jin daɗin Allah ya rufa mutum asiri, kai ɗan adam ka ce sai ka tona masa. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Wannan wani irin al'amari ne? Ya za a yi ɗan adam ya kasance ba zai iya yafewa ba kuma ya manta da al'amarin da ya faru, amma da zaran wani abu ya faru sai ya nemo inda zai liƙa abin da ya riga ya faru shekaru masu yawa? Haƙiƙa mu Taskar Al'umma muna masu bara'a da wancan labari da aka wallafa a kafafen labarai, kuma dai wannan labari bai mana daɗi ba, domin ita fitina a kwance take, kuma dukkan wanda ya tada shi Allah ya tsine masa. Wannan faɗa ne na baki mai tsarki. Menene yake faruwa? Shin yanzu wai matsalar mecece? Matsalar nemawa wa darakta Ashir Na Goma magani ita ce matsala abar dubawa, ko kuma matsalar me dalilin haukacewarsa ko kuma samun matsala? Wannan a bar wa Allah, nema masa lafiya shine mafi a'ala. Idan ma fa ana so a san zahirin abu, bayan ya samu lafiya, in ya so yana iya zantawa da manema labarai ya faɗi dalilin faɗawarsa cikin wannan al'amari, amma ba shati faɗi ba da kiran wasu waɗanda suke ikirarin suna da kusanci da shi suna faɗin abin da ba haka ba ne. Labarai sun wanzu kala-kala, wanda a haukacewarsa an yi batun cewa a ciki lokacin kasancewarsa daraktar da babu kamarsa a wancan lokaci, aka ce 'yan uwansa abokanan aikinsa suka jefe shi. Haka dai maganganu kala-kala, yayin da wasu suka ce damuwa ne ya yi masa yawa na wasu asara da ya tafka, ya koma ga shaye-shaye wanda ya jefa shi cikin wannan ƙarni. To amma kuma a jiya sai muke jin wasu kafafen yaɗa labarai suna wallafa labarin da bai yi daɗi ba haƙiƙa. Wannan batu muna yin sa ne ba a matsayinmu na 'yan jarida da muke tsayawa a tsakiya ba, muna yin sa ne kai tsaye, wato ba mu amince ba ko ba mu ji daɗin labarin da aka wallafa ba. Da fatan gidajen jaridun da suka wallafa labarin a shafukansu za su gaggauta zuwa su goge, domin ba labari ba ne na alkhairi. Domin dai ita Maryam Hiyana Allah Ubangiji ya rufa mata asiri, kuma dukkan iftila'in da ya faɗo kowane bawa akwai irin jarrabawar da Allah yake masa, kuma jarrabawar ta zama silar shiryarka ko silar ƙara ɓatarka. Wannan dai batu ne da yake a fili. To.
To za mu iya cewa alhamdulillahi ga Maryam Hiyana, domin ita iftila'in nata ya zame mata alkhairi, alkhairin da za mu yi alfahari da shi, domin yanzu ta kasance baiwar Allah mai bin Allah sau da ƙafa a sakamakon karɓar ƙaddara da ta yi. Mun ji abubuwa da yawa daga jaruman Kannywood, amma ba za ku ji bakinta ta ce uffam ba, domin ta karɓi ƙaddarar da Allah ya wanzar a kanta. Don haka ku ƙyale ta ta samu nutsuwa. Ko da yaushe ala kulli halin, idan har za mu wallafa labari, ya kamata mu duba zuwa ga abu biyu, wato alfanun labarin ga al'umma da kuma rashin amfaninsa. Shin yanzu idan ka alaƙanta Maryam Hiyana da haukacewar Darakta Ashir Na Goma, menene alfanun abin da zai yi ga al'umma? Wannan shine fa abin dubawa. Kai dai burinka ka ce ka ƙirƙiro sila, sila kuma da baka da hujjar da zaka iya kare ta, kuma asara ko kuma ƙaddara, ko da Maryam Hiyana ko babu, idan Allah ya ƙaddarto wa Ashir Na Goma asara da zai yi, zai yi, kuma idan asarar za ta zama silar haukacewarsa, zai haukace. Mun ji labaran, amma ba ma da buƙatar mu ce sai mun wallafa shi, amma dai maudu'in da suka ƙunsar da shi a cikin labaran da suke watsawa, cewa a lokacin da Maryam Hiyana tana kan ganiyarta, a lokacin Ashir Na Goma ya zuba maƙudan miliyoyin kuɗi ya yi mata fina-finai, wanda yake tunanin zai ringa sakin su wato duk bayan wasu 'yan watanni. Kawai kwatsam sai wannan al'amari na iftila'i ya faɗa mata na ƙaddara a wancan lokaci da ya zama hanyar shiryarta, wanda daga bisani aka ce ba za a ƙara fim da ita ba, kuma duk wanda ya sa ta a fim daga nan fa wato kar ya sake ya saki wannan fim. Wannan faruwar wannan al'amari ya sa Ashir Na Goma aka ce ya shiga halin ha'ula'i, wanda ƙarshe tunani ya masa yawa na asarori na kuɗinsa da ya zuba, kuma gashi babu hanyar fita. An ce wannan wai ya zama silar haukacewarsa. To a mazauni ko kuma a ma'auni na masu hankali, da Maryam ko ba Maryam, idan asarar ta zo mas, dole fa zai karɓi ƙaddara, kuma idan silar haukacewarsa ko kuma wannan ne hanyar haukacewarsa, babu wanda ya isa ya ce ba zai haukace ba. Don haka mu ringa fawwala wa Allah abin da ya ƙaddarta zai faru ga bawansa gare sa.